Masu kallon wannan faifai, ina tare da Malam Ahmadu Wada Abubakar, wanda zan ce ya sha gwagwarmaya aino. Abin da yake bayyana min, shi ɗan uwa ne ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, kazalika yanzu ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP. Malam Ahmadu, gabatarwa masu kallon faifan nan kanka da kanka.
Yau masu kallon faifai su duba da kyau, saboda a gaskiya har ga Allah na sha yawo ina so in ga
Eh, suna da komai da komai, yi musu gabatarwa.
Yawa, da suna na Ahmadu Wada Abubakar, ina nema in ga Atiku Abubakar. Duk lokacin da na zo gidan shi sai security su hana ni shiga gidansa. Saboda haka ya sa na ce to ni kuma ya kamata in tafi can ainihin wurin da shi aka haifi Abubakar ɗin a Wurno, a ƙauyen su Dinga, wurin da aka haifi Abubakar da ya zo ya haifi Atiku Abubakar.
Malam Ahmadu, dakata tukuna. Abinda muke so yanzu, ba mu tarihin ya dangantakar ka take da shi Alhaji Atiku Abubakar.
Da ni
Eh, kuma za ka ɗaga murya ka yi bayani yadda mutane za su fahimta.
Da ni da Atiku Abubakar ubanmu ɗaya. Lokacin da aka haifi Atiku Abubakar baya son ya yi makarantar boko. Lokacin aka zo aka kama shi na dole dole aka sa shi a makarantar boko, sai Abubakar ya je ya ɗauke shi ya mai da shi Kojoli a wurin shi. Shine sai aka kama shi za a mai walakanci, ya ce abinda na haifa ba zan ga walakanci a kai ba.
Dakata Malam Ahmadu, bari mutane su fahimta dalla dalla. Shi mahaifinku da kake faɗa, Alhaji Atiku Abubakar, ko Alhaji Atiku kai? Alhaji Abubakar.
Eh, Abubakar, Malam Abubakar.
Malam Abubakar malamin makaranta ne.
Eh, na Muhammadiya.
Eh, muna da labarin cewa shi Alhaji Atiku a Jada aka haife shi. Ya mahaifinku ya zauna a Jada ne?
Ya zauna a Kojoli ne.
Kojoli a nan
Kojoli ne aka haife shi.
Shi kansa mahaifin naku a Kojoli aka haife shi?
A Kojoli ya zauna ne.
Eh, malamin makaranta ne. Ba mu labarin me ka sani game da zuwansa jihar Adamawa ya zauna a Kojoli, shi mahaifin naku.
Mahaifinmu, kamar misali bacin rai ne ya sa shi ya bar gida, ya kori jakunansa da kayan fataucin shi, ya kama hanya ya je ya zauna a Jigawa ya ɗan jima.
Daga ina ya taso?
Daga Wurno.
Wurno a Sokoto?
A su Dinga, ya Sokoto. A su Dinga.
To muna ji.
Ya taso ya tafi Jigawa, ya daɗe a Jigawa. Daga Jigawa da ya tashi shine sai ya shiga Adamawa. Da ya je Adamawa kuma ya zauna a Kojoli ne. To yana kasuwancin kolinsa har Allah ya haɗa su da gyatumar Atiku, nema ya neme ta, Allah kuma ya bashi ita a cikin familinsu ana ce mata Dudu, shi kuma yana kiranta Kande. A nan wurin shi kuma ana ce masa Abubakar Dama Duka, don kasuwan da ya tafi in ya ci kasuwa nonon da ke wurin da furan gaba ɗaya sai su ce malam za mu yi da shi, sai ce a dama duka kowa ya zo ya sha. Shi babanmu kenan Abubakar. Yawwa.
Amma me ne tarihin ɓace ran nasa da ya sa ya baro gida Wurno?
Wurno, to wannan wani ban san abin da ya sa a kan sarauta nake bai.
A lokacin da ya tashi ya yi aure ne ko malami ne bai yi aure ba?
Bai yi aure ba.
Kamar shekara nawa ne kake tsammani?
Yanzu wallahi ba zan san ga iya shekarun ba.
To sai je zauna a Kojoli a jihar Adamawa. Ya da almajiransa ne?
A'a, shi kadai ne, sai dai yana yawo da kayan kolinsa da jakunansa.
Dama dan koli ne?
Dan koli ne.
Kuma malamin Malamin addini ne yana koyarwa ko kuma malami ne mai addu'a?
Malami ne na. Akan zo in an ci kasuwa haka kamar azhar, sai a zo a kewaye shi sai ya bada karatu. To idan ya bada karatun nan da asar ta yi, kowa sai ya koma bakin kayansa kuma ya dan sai a samu na zuwa gida.
To malamin, ci gaba da bamu labari.
Yawa, to a lokacin shine da aka ƙwace Atikun a hannunsa.
Ina zuwa, bayan ya yi aure da mahaifiyar Atiku.
Atiku, eh.
To sai aka haifi Atiku.
Yawa.
Don labarin da ina kallon shi Wazirin Adamawa, abin da yake faɗa mahaifiyarsa shi kaɗai ta haife shi.
Eh, shi kaɗai ne ƙwarai. Eh, mu kuma gyatuman mu daban ne.
Eh, bari dai mu gama da maganar shi Alhaji Atiku Abubakar. Da ya haifi Atiku, Atiku ya fara tasowa, sai batun makaranta ya taso, to ya ake daga
Sosai. Lokacin da batun makaranta ya taso, shi babanmu baya son yi makarantar boko.
In an ɗauke shi, an kama shi, an kai shi makarantar, sai babanmu ya je ya ɗauke shi, ya mai da shi wurin shi a Kwajoli. Sai a zo a ce a zo a kama yaro, sai a sake mai da shi makaranta, sai ya sake tafiya, sai ya je ya kamo shi, ya dawo da shi. Sai suka ce, "Malam, in ka sake zuwa ka kama Atiku a makaranta ka mai da shi wurin ka, za mu ɗaure ka mu maka walakanci." Shine ya ce, "Ni abin da na haifa ba dan ga walakanci a kai ba." Sai ya haɗa kayan kolin shi. Akwai wani dattijo ana ce masa Barka, shine ya raka shi kasuwan Kamaru. Suka je suka ci kasuwa, yamma ta yi, sai ya ce, "Malam, za mu koma ne?" Sai ya ce masa, "Ka tafi, ni sai an jima zan zo." To daga wurin Barka yana barin wurin, sai ya naɗe kayansa, sai ya kama hanyar Mubi. Daga Mubi sai ya zo Gombe. Da ya bar Gombe sai ya zo Bauchi. A Bauchin kuma ya zauna a ƙofar Gombe ne, ga hanyar Kafin Madaki haka, ga hanyar shigan Bauchi. To da ya ɗan kwanaki a wurin, sai ya shiga Kafin Madakin. Ya je yana zaune a Kafin Madakin, sai Allah ya haɗa su da gyatumanmu, ana ce mata Maryamu. Shine ya aure ta. Bayan ya aure ta aka ɗan kwanaki 2, sai ya ɗauke ta sai zuwa Gindin Akwati. Ya zo ya zauna da ita a Gindin A jihar Plateau.
A jihar Plateau. Wato dai Amadu, kafin Malam Amadu, kafin mu yi nisa. Shi babanku yana da ra'ayin baya son karatun boko.
Baya son karatun boko.
Eh, wato yana da ra'ayi irin na malaman nan na mu na dacen masu cewa boko boko a wuta.
Makarantar arna ne.
Eh, ma na cewa boko a wuta.
Yawa, boko a wuta. To a lokacin Yawa, to a lokacin
Na gane. A wannan ya lokacin kuma shi Wazirin Adamawa yana tare da mahaifiyarsa, an yi nasarar sashi a boko.
An yi nasarar sashi.
Yana karatu.
Eh, ƙwarai. To a lokacin an yi nasarar sashi a boko. Yana boko, mu kuma da ya auri gyatuman ya ɗauke ta ya zo da ita nan Gindin Akwati, sai gyatuman Atikun ta ɗauki Atikun da aka ce mun ga mijinki a Gindin Akwati, amma yana da iyali. Sai yana da iyali, sai ta ɗauki Atikun sai ta zo Gindin Akwati. Ba ta same shi ba, za ta koma, dare ya yi, sai ta kwana a gidan Malam Sale a Barkin Ladi. Da ta kwana a wurin sai ta ce, "To malam, eh, na ɗauka ga wannan yaro, eh, na bi babansa ne, an ce ya yi aure amma an gan shi a Gindin Akwati da mata da iyali." Shine sai ta kamo hanya ta ce mishi, "To ga ɗana Atiku, na baka shi amana, idan ka ji inda baban yake, in yana raye ka yi mai magana, na zo ban same shi ba, amma zan sake zuwa da Atiku ka kai ni wurin shi." To bai ji labari ba har Allah ya nufa babanmu ya zo ya yi rashin lafiya. Kafin nan aka zo ya zo ya haifi yanmu na farko, Ladi. Bayan Ladi kenan, an yaye Ladi, sai ya haifi Hauwa. Bayan ya haifi Hauwa, ana nan an yaye Hauwa, sai aka haifi Muhammadu, ana ce mai Tanko ne. Ka san wanda bi mata ne. To shine an sunan Muhammadu Tanko ne. To bayan shi shine aka haife ni, ni Ahmadu Wada Abubakar. Yawwa, shi kuma Alhaji Muhammadu Abubakar.
Wato ya'ya wajen uku kenan.
Huɗu, huɗu aka haifa bayan Atiku.
Saboda haka ya nuna Atiku ta wajen babansa a wannan labarin yana da ƙanne huɗu.
Eh.
Ina ji sosai.
Yawwa, to a nan kafin shi babanmu Abubakar ya rasu, Ladi ta riga shi rasuwa tukunna.
Yanzu abin da za a yi ma, ina hotunan nan? Ɗauko mana su mu. Shi kenan, nuna mana hotunan.
Bayan an haifi Ladi, an yaye ta, sai aka haifi Hauwa, gata.
Wato Ladi dai yanzu ba hoton ta Ita tana raye?
Ba ta ba. A'a, ba ta da rai.
Amma wannan tana nan?
Tana raye ita.
Tana ina yanzu?
Tana Wasai.
Eh, to Wasai nan jihar Plateau.
Eh, jihar Plateau.
Eh, to shikenan, sai kuma akwai wani ɗan uwan naku?
Yawa, sai wannan Alhaji Muhammadu, shi kuma ya rasu shi ma ba.
Eh, bari mu gan shi sosai.
To.
Sashi a kamara, eh, Alhaji Muhammadu ba?
Eh.
Eh, shi ya rasu.
Ya rasu.
Shi ne babban yayan ku?
Shi ne babban wana dai. Wannan ita ne yansa, Hauwa ne yan shi.
Wato za a ce kamar shi ne ƙani ga Wazirin Adamawa kenan. Shi ne yake bin Wajen uba.
A maza ba. Eh, a maza.
Eh, a maza.
Eh, shi ne. Shi ne kuma ina bin shi.
To shi kenan.
Yawwa.
Eh, a je hotunan, ci gaba da bamu labari.
Yawa. To shi ne daga nan kuma ya zo ya kwanta rashin lafiya, shi Abubakar ɗin.
Eh, shi mahaifin naku.
Mahaifin namu. To wanda ya jinyansa Musa Baduku ne, mutumin Karim Lamido ne. Da aka bar mu a hannunsa, idan mun yi wayo ya kai mu gida ya haɗa mu da da sauran dangi da ɗan uwanmu.
sauran dangi,
To shine kuma lokacin da bai samu ya kai mu ba, ina dawo a makaranta sai cutan ajali ya kama shi.
Wani makaranta kai ma ka an sa wancan?
Muhammadiya, Muhammadiya.
Oh, kai Muhammadiya kake kawai.
Muhammadiya, na je Muhammadiya. To ni ma rashin lafiya ne na yi, na dawo gida, sai na zo na samu shi ma cutan ajali ya kama shi.
Eh, shi mahaifin naku.
Eh.
Na'am.
Shi wanda ya jinyan tsohon mu kenan.
Oh, na gane.
Yawwa, bayan tsohon mu ya rasu. Tsohon mu ya rasu a hannun shi ne, shi din akan zai kai mu gida ya haɗa mu da ɗan uwanmu, ya ce to bari mu ya kai mu makarantar allo, in muka ɗan ƙara wayo sai ya kai mu ya haɗa mu da shi ɗan uwanmu. To Allah bai yi ba.
To. To mahaifinku dai Allah ya masa rasuwa tun wancan lokacin.
Allah ya masa rasuwa.
Kuma bai sake gamuwa da shi Atiku ba.
A'a, bai haɗu da shi ba.
Don haka Atiku ma bai taɓa gamuwa da shi.
Yanzu shi Atiku bai san ina ne makwancin tsohon ba ai.
Yanzu ina mahaifin naku yake kwance?
Ya a Filgani.
Na ne Filgani?
Filgani an dalanta North.
Eh, a nan kai, ok, a nan Allah ya mara rasuwa.
A nan Allah ya masa rasuwa. Nan ya yi limanci, yana limanci, yana kodinsa, yana limanci, ana ɗaukan karatu safe da yamma wurin shi.
Ita ma mahaifiyar ku a nan ta inda akwati Allah?
Ita ma A'a, a Filgani Allah ya mata Sosai.
Ita ma, eh, haka. To, Malam Amadu, yi mana bayani tun a wannan lokacin, don duk tarihin da shi Wazirin Adamawa ke bayarwa lalle ya fi ba da labarin cewa shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa.
Kwarai da gaske.
Ban ji dai ya taɓa ba da wannan tarihin ba. Faɗa mana, kun yi ƙoƙari na ganin kun gana da shi saboda sada zumunci?
Mun sha yawon zuwa wurin ƙwarai da gaske. Lokacin da ma shi Alhaji Muhammadu wannan yana da rai, mun tafi Yola a Jimeta, mun je gidan shi da ni da shi Muhammadu wannan da Hauwa, mun tafi. Muka je, muna isa bayan garin abin nan Bauchi, muna gidan mai na Bauchi, na ce muna zuwa, ce Allah ya kawo mu. To ko shi din ne ko ba shi ba, don wani namba ne aka bani na kira, ya ce Allah ya kawo mu. Na taba zuwa Abuja? Na ce a'a. Na ce to kamar Yola fa? Ya ce eh, to dama dama Yola. Shi na ce to za mu zo Yola. Da muka tashi daga gida, na ce to ga mun fito muna zuwa, ya ce Allah ya kawo mu lafiya. Muna zuwa Bauchi gidan mai, muka ce ga muna shan mai, ya ce Allah ya kawo ku lafiya. Muna zuwa Yola, sai muka ce to ga mu mun iso Jimeta kenan. Mun zo Jimeta, muna nan a gidan mai na farko na shiga gari, amma ba mu san hanyar da za mu bi mu zo gidanka ba. Sai ya ce bari zai turo mota ta zo.
Aka wanda kuke magana da shi?
Eh.
Akan kuna magana da shi Alhaji Atiku ne?
A lokacin muna magana da shi kenan nake gani. Don wani ne ya bani namban na kira. Shi ne ce na taba zuwa Yola, Abuja? Na ce ban taba zuwa Abuja ba. Shi ne ce to kamar Yola? Na ce eh, kamar Yola kan zan iya zuwa.
Eh, muna ji, daga nan me faru?
Daga nan sai aka ce, ya ce mana to za a tura mota ta zo, kuma aka tura Hilux din ta zo, fara ba shakka ta zo, ni na ganta. Na ce masu Alhaji Muhammadu mu tsare Hilux ɗin nan. Sai suka ce ya zan ga mota kawai ce mu tsare? Na ce na yi magana da shi a waya, ya ce zai tura mota, kuma an tura mota. Wannan motar nan mu tsare ta. Abokanan shi yaya nan da ya ɗauke su da Shitu da mai kuɗi, so suna baya can suna zaune, mu muna ta gaba nan. Da ya fito a cikin gida ya gamu, ko ba haka ba? Bai yi magana da mu.
Shi Alhaji Atiku?
Kwarai.
Amma ya gan ku?
Ya gan mu. Hauwa tana zaune haka, ni da Muhammadu yana tsaye haka, ni ma ina tsaye a jikin mota. Wata tsohuwar mota ne muka tafi. Amma Hilux ɗin da aka tura na ce mu tare, suka ki. Wannan motan na abokin shi Alhaji Muhammadu ne ya ɗauka, muka tafi. To shine ana nan ana nan, sai na ce to ga mu mun iso ƙofar gidan, sai ya ce yana fitowa. Bai fito ba, bai fito ba, sai can sai ga Hilux ɗin ta zo. Da ta zo, akwai wasu mutane biyu a ƙofar gidan, sai suka tashi suka bi bayan motar, suka ce mai gida, ga mota ta dawo ba kowa ciki. To bai fito ba har aka kira sallan mangariba, sai aka ce mu shiga gidan shi. Aka je aka nuna mana wajen bawali da wurin alwala, ga masallaci a cikin gida.
A lokacin yana mataimakin shugaban kasa ne ko tukuna bai ma fara wannan harkokin siyasa ba?
Ya fara harkokin siyasa.
Amma bai zo bai zama mataimakin shugaban.
A bai zama ba. Eh, a ya zama ma har an sauka ne.
To bayan ya sauka ne?
Eh, bayan ya sauka ne.
Oh, ina ji.
Eh, muka tafi.
Na mun fahimta.
Yawwa, bayan ya sauka ne muka tafi. Yawwa, to da muka tafi ce mun zai fito, bai fito ba. Har aka can an jima sai aka ce hana gori, kaga akwai wani yaro a wurin. Sai suka ce mishi hana gori, sai ka ɗauki abincin baƙi ka fitar. Wato saboda baƙin da muka je da sunan kada mun koma gida su mana gori. Ko ba haka ba? Shine aka ce hana gori, je ka ɗauko abincin baƙi ka kawo. Sai ya je ya ɗauki abinci ya kawo. Muka ci abinci. Yana tambaya a walkie talkie a hannun securitinsa Cewa baƙin nan sun tafi ne ko suna nan? Sai ce muna nan. Aka kira lisha'i, muka shiga muka yi sallar lisha, muka fita. Bayan mun fita ne daga lisha'i, sai ya fito a ƙaramar mota. Ita yan Hauwan tana zaune dab da ƙofa, mu kuma muna jikin mota a tsaye. Ya fi awa guda yana kallon mu, muna kallon sa, ga security haka a Eh, shi fa ƙwarai da kansa.
Shi Atiku? Wazirin Adamawa?
Waziri da kansa.
Bai ce muku komai ba?
Wallahi bai ce mana komai ba. Na ce abin da ya kaman an yi mana wani abin nan ne a tsakani, ganuwa. Na kan ga kaman haka ne. Ka san ba banza mutane suke zama ba, ko ba haka ba? Ni ina ga kaman an yi mana wani makaru da shi.
Kuma kun kasa magana ne?
Mu kuma kaman an ɗaure mana baki, ba mu yi magana ba. Sai da ya wuce ne sai na ce, sai Alhaji Mahmud, na ce bai ce a bamu wurin kwana ba ne? Sai Alhaji Mahmud ya ce bai ce a bamu wurin kwana ba. Sai ce to tun da kun ga bai yi magana ba, mu ba yadda za mu yi mace za mu ba ku wurin kwana. To sai ɗaya security a ciki, sai Muhammad, shi ya yana Alhaji Mahmud, sai ce a ina ne za mu samu hotel? To akwai wani mai hotel kusa da gidan shi a wurin, a Jimeta. Sai shi wannan security ne ya wuce mana ya kai mu wurin, muka je aka yi biya 17,000 kwana ɗaya. Muka kwana a wurin. Gari ya waye, na ce musu to mu sake komawa gidan. Sai suka ce za mu koma gidan mu yi mai, tun da mun zo mun kwana, ya fito ya gamu bai yi magana ba. Abokanan sai suka ba shi shawara wai mu tafi Jalingo. Na ce za mu je mai Jalingo tun da mun zo gidan yayanmu kuma ya gamu ba bai gamu ba, mu sake komawa. To musu na dan adam suka mini musu. Shi ne tun da nake ni ne ƙarami sai na yi shiru. Bayan mun fita muna zuwa mun zo daidai Numan, za mu shiga, za mu ɗauki hanyar Ngurore. Sai na ce masa to ga mu nan a hanya muna tafiya. Sai ce Allah ya sauke ku lafiya.
O shi Wazirin Adamawa?
Eh, ya ce
Kuna magana da shi ta waya amma ba ku iya magana gaba da gaba?
Ya gagara.
To.
Akwai makarin da aka yi mana. Shine abin kenan.
To amma wa kuke zargi yayi makaro tun da wata kila ma ba an sani ba?
Wannan sai Allah.
Yanzu Malam Ahmadu, bari in tambaye ka, kai a lokacin kai kanka ka kasa magana?
Wallahi na kasa magana.
Amma kana kallon sa, kuna kallon juna?
Wallahi muna kallon juna. Wallahi tallahi muna kallon juna. Kaga ba zan ce ba banza ba.
To ina ji, sai muna ji da kuka kama kuka yi waya, kun ce kun tafi, kun wuce Numan, kun kama hanyar Ngurore kake ko?
Ngurore, mun zo Ngurore, za mu ɗauki hanyar Mabalwa, za mu tafi Jalingo. To Jalingon kuma yan uwan wa'annan abokin namu ne a wurin. Abokansa ne zai je wajensu.
Sai kuka dawo daga baya, sai kuka dawo gida.
Da muka je Jalingo za mu shiga gari, to yunwa ya kama mu, sai muka shiga wani hotel. Muka ci abinci, kowa aka sa masa. A wurin za mu biya kuɗi, sai wani soja ya ce ko kobo kada a karɓa wurin mu. Ya ɗauki mineral a crate guda ya ajiye mana, ya ɗibi fiye wata leda biyu mai sanyi aka zuba mana bayan mota.
Kirki ne kawai.
Wallahi kirki ne kawai. Na ce to kaga yayan mu yana yi, shine ake mana. Kuma kowa ya ga kamar mu dai ya san daidai da kamar ya mu. Shi karan kansa yanzu in ya dube ni da yadda nake faɗan nan, in ya duba shi karan kansa ya san cewa tabbas ina da ɗan uwa.
Wato ya nuna shi Wazirin Adamawa ya kama da babanku kenan.
Kwarai da gaske, dukkan mu mun yi kama da babanmu gaba ɗaya. Da ka gani na haka babanmu haka yake shi ma. Duk wanda ya san Wazirin ya sani, ya gani dai ba sai an faɗa ba. Shi ma Wazirin ya gani ya san cewa ai ɗan uwansa ne.
To muna ji. Daga bayan kun taho sai kuka dawo jihar Plateau kenan?
Ai muka dawo jihar Plateau gida. To tun daga nan kuma na shiga kuma duk shekara sai na sake fita. Duk shekara sai na fita. To ba jagora. Yanzu wannan Wazirin ɗin ɗayan da na tafi, ai na samu wani bawan Allah ne wanda na sauka kusa da gidansu, shi ne ke ta mini fafutukan nan, Abdullahi. Ya je ya samu Aminu, Alhaji Aminu yana nan a Sokoto ne. Sai Alhaji Aminu sai ya kai mu wajen wazirin lan sarkin musulmi. To wazirin sarkin musulmin suna ɗasawa da shi da wazirin ɗin ɗaye, da Nasiru ɗin ɗaye.
Eh, duka dai ƙoƙarin dai a samu a gana da shi Wazirin Adamawa.
Eh, ƙwarai.
To ka ce ka je Wurno.
Na je.
Me yasa, me ka je a Wurno?
Abinda na je Wurno, na je binciken ainihin wurin da aka haifi babanmu da wurin kakanmu. Saboda nan an dame mu da gori, ana ma yaranmu gori, mu ma kanmu ana mana gori, ba mu san ƙasanmu ba. Iyayenku ba su san ƙasansu ba, to ku kuma ina za ku sani? Ba za ku san ƙasanku ba.
Ka ji ka samu wasu 'yan uwan naku a can?
Ga ma ɗaya, bari ma in nuna ma hotonsa ko ma ni so a sa a ciki.
Eh, ba damuwa, yi zaman ka kawai, yi zaman ka, ba damuwa, ba sai ka ɗau hoton wani ba.
Eh, a'a.
Ba damuwa, yi zaman ka kawai. Eh, wato ma'ana dai ka je can Wurno ka gana, ka ga tushen ku, kun gaggaisa ko sun gane ku?
Na sun gane. Eh, sun gane.
Amma shi Wazirin Adamawa wataƙila bai taɓa zuwa ba.
A'a, bai taɓa shiga wannan wurin ba, iyakansa a Sokoto. In yaje zai ce shi ɗan ƙasan Sokoto ne, amma bai san ina ne wurin ba.
Amma kai ka je wajen?
Ni na je wajen, na je wurin, na kuma shiga su Inga.
Me suka, akwai saƙon da ka suka gaya muku ne kan tunaninsu game da shi Wazirin Adamawa?
A can ɗin akwai wannan shi harɗon ya ce mini ya kira Wazirin Adamawa, Wazirin Adamawa ya ce ba yi da wani ɗan uwa a Filato, ba yi ma da wani ‘yan uwa. Na ce a'a, bai sani ba dai, amma kuma garin yayi yana ce ana faɗa masa yana da ‘yan uwa.
Shi kenan, yanzu mu dawo magana ta kusa da ƙarshe. A nan Abuja ka taɓa yunkurin, tun da kakan zuwa Abuja ko?
Ina zuwa Abuja.
Ka taɓa ƙoƙarin yunkurin ganin shi Wazirin Adamawa?
Na yi yunkurin ganinsa. Yunkurin ganinsa ko da na yi, da farko Malam Sani ya tura ni wurin Bala ɗan shi. Kafin in je wajen Bala ɗansa, akwai Salisu, wani yaron Gomben ku ne, tela bari da shi haka na Fulani. Shi ya kai ni wurin wani akan za mu zo gidan. Sun ce an koda mun zo ba za mu iya ganin shi ba. Muka zo dai, duk da haka dai ban haƙura ba, na sake zuwa. Security suka hana ni. Suka ce ba ni da ɗan jagora, ba zan gan shi ba, sai dai in rubuta takarda in sa wani abu a ciki in bayar sai wata sati kafin in zo, ko kuma za a neme ni kafin in zo in ji saƙona. To na ce musu ni ba ni wani abu nake da shi ba, ni na zo ne in gan shi mu gaisa, wana ne na jini, dan uwana ne na jini, na zo zumunta ne, ba wai na zo da kuɗi ba. Yawa, kuma ba na zo neman kuɗi ne ba, ni dai na zo ne idan ya bani ba zan ƙi karɓa ba, amma kuma mu fahimci juna da ni da shi, ya san cewa eh, yana da ƴan uwansa na jini ai, sai na wajen uba. Ko ba haka ba? Bayanin kenan.
Su jami'an tsaro ba su baka dama ka gan shi
ba ni dama na gan shi ba. Na buga, na buga, sun kisan. To wannan zuwan da na zo da yara takwas ɗin nan, shi Bala ya hana mu shiga gidan. Ya ce ma ƙarshe idan yaran suka matsa da yawan zuwa ƙofar gidan zai musu walakanci. Shi ne na ce mu ba 'yan walakanci ba ne, tunda shi ma Waziri ba ya walakanta kowa, to haka mu ɗin ma ba 'yan walakanci ba ne.
Malam Ahmadu, wataƙila za a ɗauka kaga lokacin siyasa ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko wata manufa ce daban ba a fahimci ko kai waye ba ne.
Eh, ƙwarai.
Ba mamaki ka fuskanci irin wannan.
Eh, sosai.
Eh, kai ma na san baka mamaki abin da yake faruwa.
Ƙwarai da gaske.
Eh, tunda shi Wazirin Adamawa babban ɗan siyasa ne a Najeriya.
Sosai kuwa, sosai. To.
To yanzu kai Malam Ahmadu, me kake so a yanzu shi idan shi Wazirin Adamawa ya kalli wannan zantawar, me kake so ya yi?
Idan ya kalli wannan zantawan, ko ba haka ba, ya tabbatar da cewa eh, ni ɗan uwansa ne na jini. In bai yarda ba, zai iya tura doktansa da ya yarda da shi, ni na amince zan ba da jini na a ja a je a gwada. Duk inda zai kai ya kai, ni na amince da wannan. In ni ba ɗan uwan shi na jini ba ne, kuma ana ga kamar na yi mishi ɓacin ne, wallahi duk abin da aka ga dama a yi da ni. Na sadaka.
Malam Ahmadu, me burinka? Ka ce kai burinka duk wanda zai ga irin wannan misali. Ka san wasu ba sa neman yan uwansu idan ba su da wani abu. Wataƙila wurin tunanin kana neman sa saboda shi babban mutum ne, ko kana neman wani abun duniya ne.
Ba wai ina neman wani abin duniya ba ne, don abin da na ci ba zan iya cin shi zuwa gaba ba. Damuwa na ne yaranmu su haɗu da nashi yara, ‘yan uwan juna ne, ko da ba mu raye sun san zuriyan wani ne wannan.
Malam Ahmadu, shekarun ka nawa yanzu?
Yanzu shekaru na ko zai kai 50 ko da 5 ko da 6, to Allah sai Allah.
A ƙarshe, wace sana'a kake yanzu kai?
Ni yanzu sana'u na yi su da dama, amma yanzu jinya ne sana'a.
Kana ba da magunguna
Ina ba da taimako na gargajiya.
Wataƙila ko ka gaji wannan daga wajen mahaifinku ne ko kai ka shiga kawai?
Wannan ba na gada ba ne, baiwa ne da Allah ya mini. Ni ɗin nan ban taɓa kwanciya a asibiti ba, da na ji jikina na ciwo sai in fita, duk ganyen da na ɗiba na bar ma gyatuma na ta dafa mu, sai in sha in yi wanka, shikenan.
Kana dai ba da magungunan gargajiya?
Ina ba da magungunan Kwarai da gaske, insha Allah.
Kuma ana dacewa?
Ko mata ne in ta kai shekara 40 dai tana al'ada, to zan ba ta taimako kuma za ta haihu in Allah ya yarda. Kuma haihuwan idan ya zo ita kaɗai za ta haihu ba tare da kowa ganganta ba.
To shi kenan, insha Allahu sauran 'yan Najeriya masu ganin wannan zantawar, waɗanda wasu za su yi mamaki, ya ake duk tsawon shekarun nan ba ku gamu ba, ma ya san da kai ne ba a gamu ba, me za ka ce musu?
Sauran 'Yan uwan ƙasa na ƙasa gaba ɗaya.
'Yan Najeriya, mutanen ƙasa ba.
Iya abin da zan faɗa musu, na yi iya bakin ƙoƙarina in sadu da shi, Allah bai yi ba. Shine na ce to ya kamata ni in zo in samu a yi wannan bidiyo a tura duniya kowa ya gani kuma a ji bayanin da ni na faɗa. Yawa, shi ma karan kansa a tura mishi ya gani ya ji abin da ni na faɗa. Yawa, saboda na bi na bi na bi ya gagara. Kaga kuma duk ko makaho ne ai in zai tafi bara sai da ɗan jagora. To ba ni da jagora sai yanzu da Allah ya kai ni ƙasan Sokoto, Allah ya haɗa ni da
Eh, na gane, da sauran 'yan uwa.
Da sauran 'yan uwa.
Na.
Yawwa.
To shi kenan, Malam Ahmadu Wada Abubakar, ina ka samu kalmar Wada ɗin na sunanka?
Ranar da babana da aka haife ni, ranar sunana, abinda tsohonmu ya samu Abubakar shanu tara, ba shinkafa da rago, raguna samu shida. Kowa sai ya buga ɗan saniya ce a kai ma malam ya yi sunan ɗansa, to sai aka sa mini Wada. An wadata da Yawwa, an wadata.
Wadata kenan. Yawwa, dama kalmar wadata ne.
Yawwa, kalmar wadata.
Malam Ahmadu.
To shine kuma ba a cika ma yawan kira na da Ahmadu ba, sai Wada, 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 Wada.
Eh, wadata.
Yawwa, don kuwa certificate ɗina ma na magani Wada Abubakar ne, Dr. Wada Abubakar ne.
Haka.
Yawwa.
To alhamdulillah, to ba komai. Malam Ahmadu Wada Abubakar, Allah ya sa a dace.
Amin summa.
Allah ya haɗa ka da sauran dangi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.